Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, muna dai ta bayanai akan wannan wato cuta ta da ta shafi wato istimna'i. Cuta ce mai haɗarin gaske wacce da yawan mutane gaskiya ba san illata ba. Duk lokacin da kai muka yi interview da mara lafiya, sai ce shi tsautsayi ne ko kuma abokinsa ne ko ƙawarta ce da sauransu. To wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Gaskiya sai mun kula sosai, lafiya ba a wasa da ita. Kuma da yawa wasu suna jin kunya, sai ga mutum ko mace ta ɗauko bayani tana jin kunya ta idar ta ƙarasa, ko kuma namiji ya ɗauko bayani shi ma yana jin kunyar ya ƙarasa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. La haya fiddin. Duk mutumin da yake da wata damuwa ya zo wajen mai ba da magani, ya tsaya ya baje bayaninsa. Shi marar lafiya in ya zo wajen mai ba da magani, hannayensa yake buɗewa hannu bibbiyu. Idan ya buɗe wannan hannu biyun, shi wanda zai taimaka masa sai ya ga ta ina ya kamata ya taimaka masa. Amma in ka riga ka bar abunka a cikin ciki, Bahaushe ya ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Da haka a fito a yi bayanin abin da ke damun mutum, sai a san me ya kamata a masa. Shawara ce, wani shawara kai ke buƙata, wani a'a sai an haɗa masa na magani, wani kuma duka guda biyu. Wayannan abubuwan su ne dai, yan uwa masu albarka, lalle lalle a tsaya a kula da lafiya. Lafiya ba a wasa da ita, dango ne wanda yake buƙatar kulawa ta musamman. Yan uwa masu albarka, satin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi wato wace irin kalar abinci ce, wato wani irin abu ne ko wani irin abinci ko abun sha wanda ya daina istimna'i kwata-kwata zai ci, wanda zai ƙara wa gangar jikinsa lafiya, da kuma abin da ya shafi wannan maniyin nasa da ya tsinke, da kuma abin da ya shafi wato wasu matsaloli da istimna'i ke barwa mutum a wato al'aurarsa, farji ko kuma azzakarin namiji, farjin mace kuma azzakarin namiji. Amma wannan magani, abubuwan da muke faɗa, yan uwa masu albarka, kai tsaye ba za su yi wa wanda yake aikata istimna'i ya ci gaba da yi tasiri ba, ko kuma a'a ya daina sannan kuma bai nemi maganin da muke badawa ba ya ce iya wannan ya isa. A'a, dole sai ya yi amfani da wancan, domin akwai sinadaran da dole sai ya riga ya bi ya sha wannan maganin ya ratsa masa jiki sosai da sosai, sannan ya zo kuma ya amfani da wannan. Ina fata an gane.
Don wani zai iya cewa ai shi wannan ya isa. A gaskiya wannan zai taimaka masa ne, amma sai ya yi amfani da wancan magani da muke haɗawa abin da ya shafi wato wannan matsala ta istimna'i. Yan uwa masu albarka, ayi haƙuri, yanayi na sanyi, ina ɗan mura kaɗan. Ina fata an gane. Da haka dole sai ka yi amfani da maganin istimna'i, ko da ka daina yin istimna'in kwata-kwata gaskiya, to dole sai ka dawo ka yi ƙoƙari ka yi treatment ɗin wannan matsalolin da ya haifar maka before ka zo kuma ka yi amfani da wannan maganin. Ina fata an gane. A wancan mako ko wancan sati mun yi magana akan abubuwa, kawo abubuwa guda 10 zuwa wato 20. Satin farko da sati na biyu insha Allah, yanzu kuma muna sati na uku akan abin da ya kamata marar lafiya kuma wanda ya aikata istimna'i, wato adatu sirriya, ko kuma abin da ya shafi masturbation a turanci ko kuma zinar hannu a Hausa, wato in dai zai amfani da su, insha Allah ta'ala zai samu ƙara lafiya, kuma maniyinsa zai ƙaru, kuma zai gyara masa ruwan maniyinsa, sannan kuma ƙwayoyin halittarsa zai sabunta su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan mako in Allah yadda za mu ɗora a inda muka tsaya. Su ma gaskiya la ta'addu wa la tahsa, suna da yawa sosai, sai dai mu binciko muhimmai waɗanda ba za a yi wahalar neman su ba. Mutum zai iya nema ya haɗa a kansa, kuma yana son haɗaɗɗe ba matsala, muna da shi, kuma duk inda mutum yake za a iya kai masa insha Allahu ta'ala. Wato likitocin musulunci, yan uwa masu albarka, wajibi mu gode wa Allah, mu gode masu, sun taka rawa sosai akan wannan matsalolin da suka shafi wato al'aura ko kuma farjin mace, wato mashakilin nisa ko kuma mashakilin rijal da dai sauran matsaloli gaskiya. Dan a nan muke yin research, muke bincike sosai abin da ya shafi wato ɗibbin nabawi. Likitocin suke tambaya: ma huwa ta'amu alladhi yajibu tanawuluhu ba'da mumarasat al'adati sirriya? Wani irin kalar abinci ko wace irin cima ce ko wani irin abun sha ne ya kamata wanda ya daina istimna'i kwata-kwata ya yi amfani da shi don gangar jikinsa ta ƙara samun ƙarfi, ya dawo da duk abubuwan da ya rasa bayan ya yi amfani da wancan maganin da muke haɗa na istimna'i? Mun kawo abubuwa guda 20, za mu ɗora ‘yan uwa masu albarka. Kafin mu ci gaba da cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Wato za mu tashi wato cima ko abubuwan da ya kamata mai istimna'in da ya daina ya yi amfani da shi, wato na 21. Wato ya samu buzur kitan. Akwai wani abu da ake ce da shi buzur kitan, amma duk inda aka je any Islamic chemist aka sami, aka je aka tambayi wannan abun, insha Allah za a samu. Sai dai da Allah masu harkar Islami, in baka da shi kawai baka da shi, kar ka ɗau wani abu ka ba mutum, shi kuma mutumin da ya zo nema bai sani ba, idon sa a rufe yake, ko me ka ba shi zai karɓa da zuciya ɗaya amfani da shi. Da haka da Allah kar a yi abin da za a cutar da juna. Idan aka samu wannan buzur kitani, za a gyara shi, a niƙa shi, a riƙa shan shi da zuma, shi ma zai taimaka sosai. Sannan kuma na 22, a samu jawzu tibbi. Idan an samu wannan wato jawzu tibbi, shi ma za a gyara shi, amma yana da ɓawo. Wannan ɓawon za a ɗaye ɓawon, iya ƙwallon cikin ake son a yi amfani da shi. Wato idan aka same shi ma a daka shi, na da mai, shi ma yana da mai. Idan aka niƙa shi za a kwaɓa shi da zuma ko kuma a riƙa zuba shi a shayi ba madara ana sha. Shi ma zai taimaka mutum sosai mai wanda ya daina istimna'i wajen ƙarawa garkuwar jiki lafiya da ƙarfi, zai kuma ƙara saurin tara maniyyi insha Allah. Sai kuma abu na wato 23, za a samu ƙurnuful, wato kanumfari. Kanumfari kowa riga ya san shi, yana matuƙar tasiri wajen motsa sha'awar ɗa namiji. Shi kanumfari idan aka same shi za a niƙa shi, za a abubuwa ne guda biyu, in ma dai ka niƙa shi ka zuba shi a zuma, ko kuma ka niƙa shi ka haɗa shi da madara. Shi ma yana da tasiri sosai wajen saurin motsawa ɗa namiji sha'awarsa, ko da ya mace ce, sannan kuma zai ƙara ruwan maniyyi bi iznillahi ta'ala. Sai na wato 24, wato kirfas. Sai abin da ya shafi na 22, wato a samu shabt. Ita ma shi ma shabt wata bishiya ce, shi ma tana da 'ya'ya. Shi ma idan aka samu wannan za a gyara shi, a niƙa shi, ko a riƙa zuba shi a shayi ba madara, ko kuma a zuba shi a madara a sha, ko kuma a sha shi a zuma, duk za a iya amfani da shi. Sai na 20 wato da shida, a samu tuffa. Idan an samu tuffa, kowa riga san apple, Wannan apple idan ka same shi da safe kafin ka ci komai ka ci ƙwaya ɗaya. Ina fata an gane. Ka ci ƙwaya ɗaya. In kuma kana da zarafi, kana da yalwa, kana da abin, saboda yana da tsada, za ka iya cin ƙwaya biyu a rana, safe dare. Sai kuma abin da ya shafi na 27, wato a samu kuzbara. Kuzbara shi ma ga ta nan. Duk da dai kusan wasu sun santa, wasu ba santa, amma wannan ita ce kuzbara. An ganta, wannan ita ce kuzbara. Ita kuma za a same ta a niƙa ta. Idan aka niƙa ta sai a haɗa ta da akwai wani abu da ake cewa sukarin nabat, wato sukarin nabat. Shi wannan idan aka haɗa wannan sukarin nabat za a gan shi yana da zaƙi haka. Wasu kuma suna ce ita alawar mata. Idan aka haɗa su gu ɗaya da kanumfari aka riƙa dama shi da madara, shi ma yana saurin saukar da sha'awa, yana motsa sha'awa, sannan kuma zai ƙara ruwan maniyyi insha Allah. Sai na wato 28, za a iya samun girfa. Ita ma girfa kowa riga san girfa, ba ɓoye abuwa ba ce, wato ma'arufiya ce, ga yadda take. Wato wannan ita ce girfa, cinnamon a turance. Idan aka samu wannan ita ma, ko a samu ice ko a samu garinta. Idan aka samu garinta, in sun samu ne a samu ice. Kun san 'yan uwa masu albarka, ya subhanallah, mutane ne sai dai addu'a, kowa ta ƙarfi ta yaji dole sai yayi arziki. Wasu suna yin miss na wannan abun. Da haka za a iya samun icen nata. Idan aka samu icinta sai a niƙa ko a daka shi, sai a riƙa shan shi da zuma. Shi ma yana taimaka sosai abin da ya shafi wannan matsala da muke tattaunawa, wato ta ƙara garkuwar jikin namijin da ya aikata istimna'i kuma ya daina. Sannan sai na 29, wato a samu ƙusul hindil bahari. Ƙusul hindil bahari, wannan shine ƙusul hindi bahari. Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙusul hindi bahari, ƙusul hindil bahari. Idan aka same shi yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wato duk wata matsala da istimna'i yake haddasawa ɗan adam a jikinsa. Yana da matuƙar amfani sosai. Shi yasa za ga yana da tsada gaskiya, kuma yana da ɗaci-ɗaci. Yawwa, don wanda za ku ga ana zuba shi a kwali-kwali gaskiya ba shi bane, sanya ce. Wannan shine ƙusul hindil bahari. Yana da tsada gaskiya, kuma ba da kaɗan, da yawa ake sai da shi. Akwai icinsa, icin na ya riga ya ƙare, ko in ce na riga na niƙa shi, mun riga mun niƙa shi mun mai da shi haka. To a samu wannan ƙusul hindil bahari a riƙa zuba shi wato a madara, ko kuma a zuba shi a shayi ba madara ana sha. Kuma ana iya zuba shi a zuma a kwaɓa a riƙa sha cikin ƙaramin cokali sau uku a rana, safe, rana, dare. Sai kuma na 30, wato a samu habbahan. Habbahan wannan ita ce ake cewa habbahan. Shi ma idan aka samu, ita ma tana da tsada. Idan aka same ta aka niƙa ta ko aka daka ta, za a iya haɗa ta a zuma ko a zuba ta a madara ko kuma a zuba ta a shayi ba madara. Tana saurin motsa sha'awar ɗa namiji, hatta 'ya mace insha Allah ta'ala. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan wato maudu'i arra'i, abin da ya shafi wato cimar da wanda ya daina istimna'i zai yi. Insha Allah ta'ala, in dai ana bibiye da mu, za mu ci gaba da zaƙulo muhimman abubuwan da za su iya taimaka gangar jikin wanda ya kasance Allah ya jarabe shi ya aikata istimna'i a baya ya daina. Insha Allahu, abin da dai muke buƙata addu'a kuke, addu'a ku ita ce take tafiyar da wannan cibiya ta mai albarka. Kuma ba za mu gushe muna godiya ga 'yan uwa masu albarka, saƙonni da suke turowa na fatan alkhairi da addu'a. Mun gode, babu abin da za mu ce, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. 'Yan uwa, kar a manta dai a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da tallata muku wannan mashahurin magani namu mai take wato matan Kanawa. Wannan magani yana matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wato matsalolin al'aura ko matsalolin azzakari, kuma masu aure ne kaɗai za su iya amfani da wannan magani. Gaskiya wanda baya da aure ba zai amfani da shi ba, sai dai idan bikinka ya kusa, bai fi sati ko kwana 'yan kwanaki ba ko sati 2, to za ka iya fara amfani da shi. Yana da matuƙar tasiri sosai akan abin da ya shafi illolin da istimna'i ya haifar wa mutum a cikin azzakarinsa. 'Yan uwa masu albarka, istimna'i yana da illolin da yake haddasawa wato Azzakari, hatta kansa yadda yake haddasa mace kansar bakin mahaifa, to shi ma wannan yana iya haddasawa namiji cutuka masu wahalar magani, wanda duk treatment ɗin da za ka yi ba lallai ba ne a gano wato cutar kai tsaye, sakamakon yana da maɓoya sosai wannan ciwo na istimna da yake haddasa. Da haka kar a manta, yi ƙoƙari a nemi wannan magani, insha Allah zai taimaka wa ɗa namiji, musamman wanda yake da aure ko zai yi aure ko kuma ya yi aure yana facing ɗin matsaloli. Insha Allah dai amfani da shi, ko da baka taɓa istimna'i ba, zai taimaka maka sosai, domin zai ƙara ma gyara maka maniyyinka da ruwan maniyyi da kuma ƙara ƙarfi da kuzari da hana saurin kawowa da wuri da abin da ya shafi basir, sanyi, duk ya haɗa wannan abubuwan. Don gaskiya mun yi bincike mai zurfi akan wannan magani. Kar a manta a yi ƙoƙari a nemi wannan magani. Ga kalar maganin muna dai nuna ko da yaushe, amma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da nuna shi. Ga yadda kalar maganin yake. Wannan shine maganin. Wannan kuma cokalin za a ɗabi ciki ɗaya, za a samu kofi ruwan zafi tafasasshe wanda bai ƙarasa wannan 'yan robar ba, sai a ɗebi ciki ɗaya sai a zuba. Idan aka zuba, sai a barshi ya ɗan jiƙu, ya samu 'yan sakan 2 zuwa 3, za a shanye har tuttukar. Kullum sau ɗaya da daddare bayan ka ci abincin dare, insha Allah za ka ma addu'a, ɗan uwa mai albarka. Amma kar a manta, matasa samari gaskiya ba za su yi amfani da wannan ba. Shi yasa duk wanda ya zo ko za mu tura masa duk inda yake, gaskiya sai mun tambaye shi yana da aure ko ba da aure. Idan yana da aure, za mu haɗa masa wannan. Idan ba da auren, ya ce auren ya kusa sati 1 ko sati 2, shi ma za mu gargaɗe shi, to kar ka yi amfani da shi sai an riga an yi aure za ka yi amfani da shi. Kuma wannan muna ba da wannan tsarin wannan wato mashahurin magani mai take "Matanka Nawa". Duk inda kake za mu iya tura maka da shi, ko a ina kake, in dai mota ko jirgi zai je, insha Allah wannan magani zai je bi iznillahi ta'ala. Muna ba da sarinsa, muna tura ɗaɗɗaya. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, kar a manta a sa ƙasar mu cikin addu'a. Allah ya zauna mu da ƙasar mu lafiya. Allah kuma ya riƙo da shugabannin mu su mana adalci, mu kuma Allah ba mu ikon yi musu biyayya gwargwadon hali. Sai kuma tsokaci na akan yanayin sanyi, jan hankali zuwa iyaye mu mata, da Allah a kula da yara, sannan kuma a guji kai wuta ɗaki a batta. Idan ma har ya zama dole tilas sai an kai, to idan ɗakin ya ɗumama, da Allah a janye, saboda haɗarin da ke faruwa a lokacin sanyi. Yan uwa masu albarka, kar a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Naku har kullum, wato Shafi'u Sani Garba, mai gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madallar Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗeja Road, kwanar kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar 'Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni.